Sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya sake ta. Buhari ya dama dama da ƙasar nan. Su fito su faɗa, ba wani abu ba ne. Lokacin da muka karɓi mulki hannun PDP, mun fito duk an faɗa, an ce ƙasar nan yanzu a kashe take. Dalilin da mutane suka dinga Buhari uzuri kenan. Ƙasar nan a gargaje take. To me yasa mu yanzu za mu ɓoye, mu koma kawai mu dinga nuku-nuku, ana ɗaga mana kwali, ana ɗaga mana menene?
Chairman, a baya kowa ya san irin gudunmawar da ka bayar wajen kafa gwamnatin shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Yanzu kuma kana irin waɗannan kalamai. Hakan yana nufin ka yi da na sanin gudunmawar da ka bayar a wata tafiya?
Na yi.
To me yasa?
Na yi da na sani ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya ban yi ba.
To ta
Dalili ɓangare ɗaya da na sani, kyakkyawan zaton da na yi, ban yi ƙoƙari na yunƙura na biyar da ra'ayin talaka suke bi ba. Me aka ta sauran yan media sun fito suka dinga tallan Buhari, amma ni na bai tare ba. Kuma da na san abin da ke ƙasa, ka san an ce kyakkyawan zato, duk abin da kai zato da shi kana ganin zai iya yi ko kuma mai yiwuwa ne, saboda haka baka da garanti ka ce wannan abun ba mai yiwuwa ba ne in ka sa shi a gaba. Na biyu, inda bai da na sani ba, saboda ni na yi tsakani da Ubangiji, na yi Buhari tsakani da Allah, na ɗauki ragamar rayuwa ta ta iyali na, ta yan uwana, da ta wa'innan kartun ga asasanin ga ba'ani. Duk bala'in da muka shiga, in kun shiga nan za a kashe ku, in kun shiga nan za a yi kaza, haka muke shiga mu fita. Ba wani a gwamnatin Buhari, babu ko Buhari bai kai ni ba shi gudunmawa da
Amma ana ganin ai kamata ya a ce tun a shekara ta huɗu.
Wannan abin da muke magana, na yi wannan magana, sai dai kuma in maimaita mun za ka yi ka ɓata musu lokaci.
Akwai magana da kai a ɗazu cewa ana neman
A'a, wannan magana
A can za ta kalla.
A cikin gwamnatin Buhari.
Ni ba mu zo nan ba tukuna. Yanzu ba na zan wannan labarin ba ne. Ya kamata ka bani ba su uzuri na cewa mun zo mu yi haƙuri, amma ba irin wancan haƙurin ba, saboda sun yi haƙurin, sun yi haƙurin na shekara 8.
Wanda ka bai da kake buƙata.
Wasu ma sun watse. Abin da muke magana a nan, magana ce wadda kamar yadda ka faɗa yanzu, da na sani ban yi ba, saboda na yi dan Allah na farko. Wancan kuma da na sani na kyautar zan da na yi na yi na yi na yi, ya kamata in shiga wata hanya da ya kamata in gane abin nan da gaske ne kuma da gaske ne. Saboda haka na yi makauniyar soyayya iya gurgudu, wadda kuma ta zo ta ma illa mai aka sa ƙasar illa. Yanzu a ƙasar nan ba wani parastatal wanda yake motsin ba motsa sai da Buhari ya damma damma da ko ina sannan ya bayar. Sun kuma shiga cikin ofis sun yi shiru. Me na ɓoyewa? Lokacin da muka ansa hannun Goodluck, haka muka fito muka faɗa.
Caki ka zo kai.
Ƙasar nan a dagula take, a mana haƙuri.
Yi mishi magana.
Kullum abin da muke cewa ƙasar nan a dagula take. Yanzu mu yasa ba za mu faɗa ba? A fito a faɗa, Buhari ya ji gwalgwala ƙasa, ya tafi, ya kashe komai kafin tenisi ya tayi minti 30 ko awanni. Saboda haka akwai wani wanda ya faɗa, muna ganin ƙarya yake yi, ya ce wannan ƙasar yanzu ba duk wanda zai gaji Buhari sai dai ya gaji mushe. To muna kallon shi a matsayin adawa ne, amma sai da muka shiga gwamnatin sannan muka fahimci haka. Amma abin nan a cikin kowa yake. Yan Najeriya sun fito yanzu da aka ce kwanan arewa aka fito ana cewa ne aka ce Rarara ya fito da kwali, Rarara ya fito da kwali, an ɗauki mutane a arewa an yi kaza. Ne shiru na yi tsit. Ko san me yasa ne shiru? Saboda ni ina da shawara. Shawara da nake da kuwa, wannan shawara ce ina so in je in kai ma shugaban ƙasa ya fito ya gaya ma shi. Duk wanda zaka jagoranta, ka gaya mai gaskiya ya fi komai sauƙi. Ko da daɗi ko ba daɗi zai iya zama.
To amma
To da na samu sa'a.
Me hikimar ka faɗa a yanzu misali, a daidai lokacin da ake ganin abin da ake buƙata gwamnati ta kawo wa al'umma ɗauki, a faɗi cewar abin da ya a
To ai yanzu na yanzu wannan magana taka ta yi mun daidai da abin da nake nema. Ba wani abin da wanda ya kamata gwamnati ta yi wanda za ta taimaki al'umma kuma taimaki kanta illa ta gaya masa gaskiya. Yanzu da na ce a fito a faɗi gaskiya, ni ban kyauta ba? A fito kawai a faɗa, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Abin da mutane suke tsammani yanzu ba zai yiwu ba. Duk wata parastatal Buhari ya kashe ta, ko kuma gwamnatin ba ta kashe ta, sai an motsa take motsi. Saboda haka dan ma Allah ya taimake mu, shi da ya zo a shirye yake, shi shugaban ƙasar.
Amma ciyaman, wani irin shiri? An janye tallafin man fetur, dala ta doshi 1,200.
Alhamdulillah.
Amma matsayi ta naira 700. Kamar kuma kamar katanta. Dan juma ne dan jumai Buhari da Tinubu. Kuma kana maganar wata 3 sa ta shekara.
Kuma dala an yi ka da ka ce kamar janye subsidy daidai.
Wannan tsarin ne aka ce, wannan tsarin da kai ne aka ce Buharin kama kama ne. Maganar subsidy ya fi kwata da muta ne aka ce talaka hankali yanzu ya fi kowa motsi. Subsidy tun kan shugaban kasa Buhari ya tafi cire shi. Da Tinubu ya zo, in ka je ka bincika budget, tun da kai ɗan jaridu ne za ku iya bincike, kafin Buhari ya tafi ba budget, ba kuɗin subsidy a cikin budget.
Shi da ya zo cewa ya no more budget, shi ne laifin shi. Maimakon ya ce an cire budget kafin in zo, kaga ya faɗi gaskiya kenan. Ba shi ya cire ba, wanda ya tafi shi ya cire. Shi sai ya ce no more budget, to tunda shi riƙe duk bala'i akan shi. Mu ma ɗin ba a so mu faɗa ɗin. Wannan magana da na yi shawara ce zan zo in ce a zo a faɗi gaskiyar nan da ba a ɗan faɗa ba. Ana ta laƙa ana kuma ba zai yiwu ba in ba ka gaya wa wanda ta da shi gaskiya ba. Da aka ce ɗaga kwali, da na zo yanzu na ɗaga na ce ai Tinubu ba zai yiwu ba, an ɗaga kwali, an ɗaga kwali, ai tun da an ɗauki mutane arewa. Ni na sani, na faɗi dalilai, na ce gwamnatin Buhari, gwamnatin Tinubu kwana 100 ya fi shekara 8 ɗin Buhari, an ba da hujja ba.